والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A darasinmu da ya gabata na baya, in ba a mance ba, muna irgo sabubba da waɗanda suka dogara da su wajen kuruji wa Uthman suka riƙa a matsayin hujja na khuruji ma wannan khalifa na uku na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi. Mun irga dalilai guda biyu, wanda dalili na farko bayani ya gabata a kansa cewa bai kamata su tuhumi Uthman da shi ba, bal abin da ya kamata ma su yabe shi da shi shine rashin halattansa yaƙin Badar. Mun yi bayani akan wannan cikin ikon Allah gamsashe. Dalili na biyu da suka dogara da shi wajen tuhumarsa da yi masa fito na fito, shi ma mun yi bayani kan cewa bai kamata su tuhumce shi da wannan dalilin ba, tunda laifi ne wanda Allah ya gafarta masa da shi da sauran sahabbai. Mun zo mun fara magana kan dalilinsu na uku, sai lokaci ya ƙure. A yau insha Allahu za mu ɗora akan wannan dalili na uku. In ba a mance ba, wannan dalili na uku, kamar yadda bayani ya gabata, shine rashin halartansa a mubaya'a da aka yi wa Annabi, wacce ta shahara gurin malamai da Bai'atul Ridwan. Wannan mubaya'a da aka yi wa Annabi an masa ne a shekara na 6 bayan hijira, a watan Zulqa'ada, wanda a nan ne aka kulla sulhul Hudaybiyya tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ƙuraishawa. Sun yi mubaya'an wa Annabi ne ƙarƙashin bishiya wacce ake ce mata Shajaratu Samura, a wani guri wanda yake kusa da garin Makka, wanda ake kiran wannan guri da Alhudaybiya. To suna tuhuman Uthman cewa bai halarci wannan mubaya'a da aka yi wa Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Sai dai abin da zai ƙara fito mana da jahilcin waɗannan mutane shine ita kanta mubaya'ar akan Uthman ɗin aka yi. Kaga wannan zai ƙara fito mana da jahilcinsu. Bari mu ji kissan a takaicenta. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fito daga Makka a wannan shekara ta 6 ɗin a Zulqa'ada, zai je garin Makka don ya yi umra. To lokacin da ya iso wannan guri, labari ya iso wa mushirikai Ƙuraishawa kenan na cikin garin Makka cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya tunkaro ɗakin Ka'aba. To sai suka ce a'a, ba su yadda Annabi ya zo ba, saboda hakan suna gani zubar da girmansu ne. Suna ga yanda suke da izza da ɗaukaka cikin Larabawa, in Annabi har ya samu dama ya shigo cikin Makka ba tare da wani abu ya faru ba, kamar girmansu ya zube.
Ya suka ce ba su yadda ba. To shine Annabi don ya gamsar da su cewa ba wai faɗa ya fito yi ba, ba yaƙi ya fito yi ba, ya fito ne don ya je ya yi ibada. Shine ya aika ɗaya daga cikin sahabbansa, Uthman ɗan Affan, a matsayin wakilinsa ya je a samu a yi yarjejeniya tsakaninsa da su, ya bayyana musu manufar da Annabi ya fito domin ta, cewa ba wai Annabi ya fito don yaƙi ba ne. Ya bayyana musu manufan Annabi da shi da musulmai na tahowa garin Makka da suka yi. Sun zo ne don su yi umra, ba sun zo ba ne don su yi yaƙi. To da Uthman ya tafi sai ya yi jinkiri bai dawo ba. Abin da ya riƙe Uthman ya sa ya yi jinkiri shine a lokacin da ya isa ya musu bayanin manufan Annabi, ya suka ce to ba wani abu, amma ba su yadda Annabi ya zo ya yi umra ba. Shi dai sun yarje masa yanzu tun da ya shigo Makka, sun yarje masa ya yi ɗawafi jikin ɗakin Ka'aba. Sai ce a'a, ba zai yi ɗawafi ba Annabi bai yi ba. Wannan ya gwada mana girmamawa da sahabbai suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ba zai riga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam ya yi ɗawafi Annabi bai yi ba. To wannan ya ɓata musu rai, sai suka riƙe Uthman. To riƙe shi da suka yi sai ya watsu cewar ai sun kashe Uthman. To a nan gurin har labari ya iso Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fa lallai Ƙuraishawa sun kashe ɗan aikensa Uthman. To wannan sai ɓata wa Annabi rai cewa yaya za a yi ‘yan aike ba a kashe su, su kuma su kashe masa ɗan aikensa. Sannan kuma mutum irin Uthman yanda yake da matsayi, yake da daraja, yake da ɗaukaka tun a zamanin jahiliya, ballantana zamanin musulunci. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbansa su masa mubaya'a a kan yaƙan mushrikai don ɗaukan fansan Uthman. Kaji jahilai, Annabi aya an masa mubaya'a ne saboda ɗaukan fansan Uthman. Wa a hakan ne suke tuhuman Uthman da bai halarci sulhul Hudaybiyya ba. Da Allah wannan ba wauta ba ne jama'a? Wannan wauta ne da jahilci. Wanda yake da basira da ilimi, mai dabara, mai wayo, ba zai tuhumi Uthman akan wai bai halarci sulhul Hudaybiyya ba, bai halarci abu, afwan, bai halarci bai'atul Ridwan ba, mubaya'a da aka yi wa Annabi ƙarƙashin wannan bishiya din. Mubayar da aka yi wa Annabi ƙarƙashin wannan bishiya, Allah ya yabi sahabbai, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Wannan ya ba su ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wata'ala, wannan mubaya'a da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun ji fa dalilin da ya sa Annabi ya nemi sahabbansa su masa mubaya'a shine dan ya je ya yaƙi mushrikai akan ɗaukan fansan Uthman, tunda ya watsu cewa an kashe Uthman. To amma a haka wawaye wai suke tuhuman Uthman cewa wai bai halarci wannan mubaya'a da aka yi wa Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Lallai mubaya'ar da aka yi wa Annabi ƙarƙashin wannan bishiya akwai falala ga waɗanda suka yi mubaya'a wa Annabi. Allah ya yabe su, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ambaci falalansu. Allah cikin Alkur'ani ayar da muka karanta ɗazu, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cikin hadithi wanda Imamu Muslim ya fitar da shi, yake cewa la yadkhulun nara insha Allahu min ashabi shajarati ahadun alladhina bay'u tahtaha. Annabi ya ce lallai in Allah ya yarda wanda duk yayi mubaya'a wa Annabi ƙarƙashin wannan bishiyan ba zai shiga wuta ba. Kaga suna da falala. To a nan gurin abu na farko da za mu ɗauka shine ai mubaya amma Annabi ya nemi a masa ne saboda Uthman. Kaga wannan falala ce ga Uthman, ba kushewa ba. Yabo ya kamata su yi wa Usman da kambama Usman da girmama shi da daraja shi da ɗaukaka shi akan wannan mubaya'a da aka yi a kansa. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannunsa na dama ya ɗora kan hannunsa na hagu cewa gashi nan ya yi wa Uthman mubaya'a.
Cikin sahabban annabi wanne ne hannunsa ya kai hannun annabi daraja? Babu. Kaga kenan mubaya'ar Uthman ma tunda annabi ya wakilce shi ya masa mubaya'an ta fi ta sauran sahabbai. To ban san me yasa suke tuhuman Uthman cewa wai bai halarci mubaya'a da aka yi wa annabi ba, mubaya'a bai'atul Ridwan, tunda annabi ya wakilce shi da hannunsa mai albarka ya masa mubaya'a. To menene ma'ana na a zo a tuhume shi kuma bayan annabi ya masa mubaya'a? Ba ma'ana. Wannan ya gwada mana falalan Usman, ya gwada mana matsayin Usman, tunda har annabi zai wakilce shi baya nan, ya ɗaga hannunsa ɗaya ya ɗora kan ɗaya a matsayin ya wakilce shi. To kaga lallai waɗanda suke tuhumar Uthman da wannan tuhuma ɗin akwai ƙarancin tunani tare da su, bayan jahilci da yake tattare da su. To ƙarƙashin wannan 'yar ƙissa ɗin da muka karanta, za mu iya fitar da falala guda huɗu na Uthman. Falalar Uthman na farko a wannan ƙissa ɗin ita ce zaɓensa da annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam ya je wakilce shi. Wannan yana gwada mana falalan Uthman a wannan kissa ɗin, tunda annabi ya zaɓe shi a matsayinsa na wakilinsa ya tura shi gurin Qurayshawa. Kaga zaɓensa ma kawai da annabi ya yi ita ma falala ce gare shi. Kenan bai kamata a kushe shi ba akan abin da yake ɗaukaka a gare shi, falala a gare shi. Falala na biyu da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan kissa ɗin, Uthman shi ma yana cikin waɗanda suka yi mubaya'a, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya wakilce shi ya masa mubaya'a da hannunsa, kuma hannun annabi ya fi na sauran sahabbai daraja. Kenan mubayan Uthman ma ta fi na sauran. Kaga kenan ya halarci bai'a tunda an wakilce shi, wanda ya wakilce shi kuma mafificin halittu annabi sallallahu alaihi wasallam. Falala ta biyu, mubaya'arsa ta fi ta falala ta uku, mubaya'arsa ta fi ta sauran sahabbai, saboda hannun annabi mai daraja ya masa. Falala ta huɗu ga Uthman, an yi bai mubaya'an ne saboda Uthman ɗin. Falala guda huɗu ƙarƙashin wannan kissa za mu sake irga su. Ta farko, annabi ya zaɓe shi ya tura shi ya je ya zama wakilinsa. Falalarsa ta biyu, a cewa shi ma an za a irga shi daga cikin waɗanda suka halarci wannan mubaya'an tunda annabi ya wakilce shi. Falalarsa ta uku, mubaya'arsa ma ta fi ta sauran sahabbai, saboda annabi da hannunsa mai albarka yama Uthman mubaya'a a matsayin ya wakilce shi. Falalarsa ta huɗu, an ƙulla mubaya'an ne saboda shi. Kaga kenan ba ma'ana wani a yau a wani ya zo yana kushe Uthman wadan bai halarci bai'atul Ridwan ba. To su wa'annan mutane abin da zai bayyana mana jahilai ne, ba su da ilimi, yasa suka zo suna tuhuman Uthman akan rashin halartan bai'atul Ridwan. Ya tabbata cikin hadithin da Imamul Bukhari ya fitar, Ibn Umar Allah ya yarda da shi, wani daga cikin irin waɗannan mutane jahilai wawaye waɗanda suka tuhumi Uthman akan waɗannan ayyuka ɗin, wani daga cikinsu ɗan Misra ya zo masallacin Makka wata rana lokacin da ya zo aikin hajji. Da ya shigo cikin masallacin Makka sai ga mutane a zaune a cikin masallaci ɗin. Sai tambaya ya ce su waye waɗancan? Sai aka ce masa waɗancan Ƙuraishawa ne. Sai ce to na ga wani dattijo a cikinsu. Kaga kenan abin ya faru wannan ba bayan rasuwan Uthman, bayan rasuwan Aliyu. Kenan duk da bayan sun kashe Uthman, wannan fikira tana nan a zuciyarsu na cewa Uthman bai halarci Badar ba, ya yi kuskure, ya gudu a yaƙin Uhud, ya yi kuskure, bai halarci bai'atul Ridwan ba, ya yi kuskure. Abin yana nan a cikin tunaninsu. Wato jahilcin bai gushe tare da su ba, ba su tsaya sun fahimci addini ba, ba su lazumci sahabbai ba, sun koyi addinin musulunci gurin sahabbai ɗaliban annabi wanda suka koya gurin annabi. To shi wannan mutumi da ya zo masallacin Makka ya ga wasu mutane a can a gefe a zaune, sai ke tambaya ce su waye waɗancan? Sai aka ce masa Ƙuraishawa ne.
Sai ce dattijan da ke cikin su fa wanda suke tambayansa abubuwa na addini wane ne? Bai ma san Abdullahi dan Umar ba, sai aka ce masa Abdullahi dan Umar ne. Sai kama hanya ya tafi gurin waɗannan mutane. Da ya je ya isa inda Ibnu Umar yake, tunda Ibnu Umar sananne ne, yana cikin fuqaha sahaba, wato masanin addinin musulunci ne, ya san fiqihu sosai, ya haddace hadisai da yawa daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya isa gurinsu sai ya ce, ya Ibn Umar, inni sa'iluka an shay'in fahaddithni anhu. Ya ce, ya ɗan Abdullahi ɗan Umar, ni zan tambaye ka akan wani abu, ina so ka bani labari akan wannan abun da zan tambaye ka. Ibn Umar ya ce, bismillah, yi tambayanka. Ya ce, hal ta'lamu anna Uthman farra yawma Uhudin? Ya ce, shin ka san cewa Uthman ya tsere ranar yaƙin Uhud? Sai Ibn Umar ya ce, i, na san da wannan. Ya ce, hal ta'lamu annahu taghayyaba an Badarin wa lam yashhadha? Ya ce, shin ka san cewa Uthman bai halarci yaƙin Badar ba? Ibn Umar ya ce, ƙwarai, na san wannan. Ya ce, hal ta'lamu annahu taghayyaba an bai'atir Ridwan falam yashhadha? Ya ce, shin ka san Uthman bai halarci bai'atir Ridwan ba? Ibn Umar ya ce, ƙwarai, na san da wannan. To da ya ji an bashi amsa da a a a, sai ya ce Allahu akbar. Wato irin abun ya burge shi, abun da yake cikin tunaninsa yana ga kamar an ƙarfafa shi a kai. Ibn Umar sai fahimci ina wannan mutumi ya dosa. Ya juya zai tafi, sai Ibn Umar ya kira shi ya ce, zo, bari in bayyana maka abubuwan da ka tambaye ni a kai. Amma tambaya ta farko da kamun cewa da kai Uthman ya tsere a Uhud, ina tabbatar maka cewa Allah ya gafarta masa. Me yasa Umar ya faɗi haka? Ya kafa hujja da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda Allah yake cewa innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum. Ibn Umar ya kafa hujja da wannan aya wajen bayyana wa shi wannan mutumi wanda zuciyarsa take kulle da tsatsa, take ɗauke da tsatsa, wajen bayyana masa cewa ai tserewa da kai kake ikirari cewa Uthman yayi a yaƙin Uhud, to ai Allah ya gafarta masa saboda wannan aya din. Allah ce lallai innal ladhina tawallaw minkum, lallai waɗanda suka tsere a cikin ku, yawmal taqal jam'ani, ranan da jama'u guda biyu suka haɗu, jama'an musulmai da jama'an mushrikai, sun yi ranan da suka yi artabu suka haɗu, sashe ya haɗu da sashe, za a yi yaƙi. Jama'ar musulmai tare annabi da sahabbansa, jama'an mushrikai kafirai. To waɗanda suka tsere a wannan ranan, inna mastazallahumu shaytanu bi ba'd ma kasabu. Shaiɗan ne ya sa kafafunsu suka goce, yayi nasara a kansu, ya zama yana da iko a kansu. Me yasa shaiɗan ya zama yayi nasara a kansu, ya zama yana da iko a kansu? Bi ba'd ma kasabu, saboda wani sashen laifi da suka aikata. Idan bawa ya aikata aikin sabo, to wannan aiki na sabo da ya aikata zai iya sa shi ya aikata wani sabon da ya fi shi, saboda Allah zai cire taimakonsa daga gurin wannan bawa ɗin. A nan kuma shaiɗan sai ya samu kafa wajen shiga jikin wannan bawa ɗin, sai ya ƙara shagaltar da shi, ya ƙara halaka shi, sai ka ga ya aikata sabon da ya fi wanda ya aikata na farko. To saboda ɗan wannan sabo da suka aikata, kamar yadda ayat ta nassanta, ya sa Allah ya musu uquba, ya sanya shaiɗan ya zama yana da iko a kansu, saboda sun saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ce yake gaya wa shaiɗan, inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawin. Baka da iko, baka da tacewa akan bayina. Bawa matuƙar ya lazumci dokokin Allah, ya kiyaye su, yayi da'a wa Allah da manzansa, shaiɗan zai zama ba shi da tacewa a kansa, ba shi da iko a kansa, bayan da ya iya da shi. To sahabban Annabi a wannan rana sun samu jarabawa ta Allah subhanahu wa ta'ala na barin guraren da Annabi ya ajiye su a wannan gurare din.
Ya ce wane ka tsaya nan kar ka bar nan, wane ka tsaya nan kar ka bar nan, ku kuma wanda aka ɗora ku a Jabalin Ruma kar ku sauko, ko da an yi nasara kanmu kar ku sauko, ko da mu muka yi nasara kan mushrikai kar ku sauko. Amma sai aka sabawa abin da annabi ya ba da umarni a kai. A nan sai Allah ya sanya shaidan ya zama ya yi tasiri a kansu. To wannan ya sa aka ci lakonsu. To a nan kuma sai Allah ya ce wa laqad afallahu anhum, Allah ya gafarta musu, ya gafarta musu wannan abin da suka yi. Waɗanda suka zama ba su tsere ba suna tare da annabi, wata riwaya ta ce mutum 14 ne, bakwai daga ansar, bakwai daga muhajirun. Cikinsu akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Aliyu, akwai Abdurrahman dan Auf, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Talha bin Ubaidillah, akwai Zubair bin al-Awwam, akwai Abu Ubaidah bin al-Jarrah. Allah yarda da su. Wannan daga cikin muhajirai wanda ba su tsere ba kenan, suna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka fifita su mutu a wannan yanayi din. To Allah dai daga ƙarshe ya gafarta musu. Laifi ne amma kuma Allah gafarta musu. Ya ce to abin da kake tuhuman Uthman da shi, Allah ya gafarta masa. Ya ce amma ikirari da kake yi cewan bai halarci yaƙin Badar ba, ka sani fa lokacin da aka yi yaƙin Badar ƙarƙashinsa akwai 'yar annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce Ruqayya. Kuma a wannan lokaci batta da lafiya, batta da lafiya. To shine annabi ya masa umarni ya zauna tare da ita, ya yi jinyarta, yana da ladan wanda ya halarci yaƙin Badar. Wannan shine alkawarin da annabi ya masa. Kuma lokacin da aka dawo daga yaƙin Badar, annabi ya bashi kaso cikin ganima. Kaga wannan yake gwada shi wannan mutumi jahili wanda shubuha ta ta'allaku da zuciyarsa, zuciyarsa ta yi tsatsa, bai fahimci addinin musulunci ba. Umar ya mayar masa da wannan martani. Yar annabi Ruqayya, Allah yarda da ita, ta rasu bayan an dawo daga yaƙin Badar, bayan Zaid bin Thabit ya zo da bisharan nasara da Allah ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ta rasu tana da shekara 20, radiyallahu anha wa ardaha. Ya ce amma cewa da kake bai halarci bai'atul Ridwan ba, in ji Abdullahi dan Umar, ya ce ka sani fa bai'atul Ridwan an yi ne saboda Uthman. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya wakilce shi, ya ɗora hannunsa na dama akan hannunsa na hagu, cewa wannan kuma ya yi mubaya'a wa Uthman. Ya ce a cikinmu ba wanda ya ƙi a ce yana wannan matsayi na Uthman, a ce annabi ya aike shi, kuma bayan ya aike shi a ce an kulla wannan mubaya'an dan shi, sa'an nan kuma annabi ya wakilce shi ya masa mubaya'a. Ya ce cikinmu ba wanda ya ƙi a ce ya samu wannan matsayi da Uthman ya samu ranar da aka yi wannan mubaya'a ɗin. Sai Ibn Umar ya ce masa idhab biha al'an ma'aka, wayannan bayanai da na maka je ka da su. Kamar yanzu ya bashi ilimin da ya jahilta, abin da ya jahilta yanzu ya sanar da shi. Murna da yake yi cewa Uthman bai halarci wayannan abubuwa ba ta koma ciki, saboda abin da yake buƙata bai samu ba. To wannan abu na uku kenan da waɗannan munafukai suka tuhumi Uthman suka zarge shi da su, wanda suke ga ya cancanta su masa khuruji. Abu na huɗu wanda suka tuhume shi da shi, shi ma yana da alaka da addini, shine haɗa alƙur'ani da ya yi guri guda. Wannan yana cikin abubuwan da waɗannan mutane suka tuhumi Uthman suka zarge shi da su. Ya tabbata a riwaya wacce take mai inganci, waɗannan mutane da suka zo suna zargan Uthman suna cewa ai ya haɗa alƙur'ani a guri guda, wanda a zamanin annabi ba a yi haka ba. Sai Aliyu, Allah yarda da shi, ya mayar musu da martani, ya ce ya ku mutane, kar ku wuce gona da iri akan Uthman, kar ku faɗi dangane da Uthman sai alkhairi, saboda Uthman bai haɗa alƙur'ani a guri guda ba sai da yardanmu gungun taron sahabbai. Bai haɗa alƙur'ani a guri guda ba sai da yardanmu gungun taron sahabbai. Abin da zai baka mamaki, bawan Allah, mutanen nan fa da suka zo Suna zargan Uthman cewa ya haɗa Alƙur'ani a guri guda. A lokacin wannan Alƙur'anin suke karantawa. Sannan bayan sun kashe shi, shi wannan Alƙur'anin da suke tuhumansa cewa ya haɗa shi guri guda, shi suka ci gaba da karantawa. In ba a mance ba, a darussanmu da suka gabata na baya mun yi bayani dalla-dalla dangane da haɗa Alƙur'ani da Uthman ya yi, kuma mun bayyana shubuha da wasu suke riƙa akan haɗa Alƙur'ani da ya yi da kuma takaita shi da ya a lahaja guda ya ƙona sauran lahajojin, shubuha da wasu suke riƙa 'yan Shi'a. Mun yi bayanin shubuhan kuma mun an mai da martani gwargwadon iko. To wannan dalili na huɗu kenan da suka riƙa yasa suke ga ya kamata Uthman wai ya sauka ya bar jagoranci. Sai dalilin su na biyar, wanda kusan shine na ƙarshe, dalili ne wanda yana da alaƙa da tattalin arziki. Waɗannan guda hudun da muka ambata yana da alaƙa da addini. Yaƙin Badar na farko kaga yana da alaƙa da addini. Yaƙin Uhud na biyu yana da alaƙa da addini. Sai Bai'atul Ridwan na uku shi ma yana da alaƙa da addini. Sai na huɗu, haɗa Alƙur'ani guri guda, shi ma yana da alaƙa da addini. To na biyar yana da alaƙa da tattalin arziki ne, wanda su ma suke tuhuman Uthman da shi, wanda mutum in mai hankali ne, ko ba Uthman ba ne ya yi wannan aikin, bai kamata a tuhume shi ba, balle mutum irin Uthman a irin matsayinsa. Abin da suke tuhumansa da shi shine guri da ya kewaye wa raƙuma da shanaye na sadaka da dawaki na sadaka, dabbobin sadaka da ake kawowa na zakka. Akwai guri da ya kange musu suke hutawa kuma suke kiyonsu a gurin. Wannan aiki hidima ne ya yi wa addinin Musulunci, ko? A ce ka kange wani guri wa dabbobi waɗanda dabbobin nan na zakka ne, musulmai ne za su amfana da su. Dabbobin nan na fita yaƙi ne, musulmai ne za su yi amfani da su a fagen daga. Kaga wannan abu ne wanda ya kamata a yabi Uthman a kai, bai kamata a kushe masa ba. Amma su wai kushe wa Uthman suke a wannan fage ɗin. Suka sa Usman ya ɗauko Alƙur'ani, suka ce ya karanta musu suratu Yunus. Usman ya buɗe suratu Yunus yana karanta musu, bawan Allah. Sai da ya zo inda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, Qul Allahu adina lakum am ala Allahi taftarun, sai suka ce tsaya a nan. Sai suka ce to gurin da ka je ka gange, shin Allah ne maka izini ko kuma kirkira kai ka jingina wa Allah? Sai ce wannan ayar ba ta da alaka da abin da ku kuke magana a kai. Wannan ayar tana magana ne kan kaza da kaza, ku kuma kuna magana ne kan kewaye guri da aka yi wa dabbobi na sadaka da dawakai na yaƙi. Ku akan wannan kuke magana. Kenan ayar ba ta da alaka da abin da kuke magana. Sai suka yi shiru. Kaga wannan yana gwada maka tantirancin jahilcin waɗannan mutane ɗin. Inda Uthman shi akan ilimi yake maganganunsa da basira. To da ya bayyana musu wannan, suka tabbatar ba su da hujja, suna abun ne da ka da jahilci, sai suka yi shiru, ba su mayarwa Uthman martani ba. To kaga wannan martanin da Uthman ya musu ya rufe musu baki, amma duk da haka bai sa sun dawo a ra'ayinsu na tuhumarsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a cikin hadithi inda yake cewa la hima illa lillahi wa li rasulihi. Bai cancanta ga wani ya je ya keɓe ya kange wani guri a cikin gurin ƙasa ta musulmai ba ya ce na dabbobinsa ne, sai in wa Allah aka yi wa da manzonsa. Me yasa annabi ya yi wa wannan magana ɗin? Saboda a zamanin jahiliya sun kasance shugaban ƙabila yana kewaye guri keɓantacce ya ce na dabbobinsa ne, sawa'un dabbobi waɗanda suka shafi na ci ko kuma wanda suka shafi na hawa. A zamanin jahiliya suna wannan. To annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya hana, ya ce ba a yi sai in dan Allah aka yi da manzansa. To Uthman dan waye? Dan Allah ya yi da manzansa.
Saboda zakka da aka kawo na dabbobi, ya kange su ne a wannan guri don me? Don su samu kulawa a lokacin da aka buƙace su, a zo a same su cikin ƙoshin lafiya, cikin halin lafiya. Wannan yasa Uthman ya yi wannan aiki. Kaga kenan waɗannan masu tuhuman Uthman da wannan tuhuma ɗin, tuhuma ne wanda yake cike da jahilci. Uthman ya yi ne don me? Don maslahan musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukan ku makiyaya ne, kuma kowa za a tambaye shi akan abin da aka bashi kiyo. Yace fal Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyyati. Shi shugaba shi ma makiyayi ne, kuma Allah zai tambaye shi akan abin da ya bashi kiyo, wato waɗanda yake jagorancinsu. Wannan yasa Uthman ya je kange wannan wuri wa dabbobi na sadaka. To wannan ya kawo mu gaba wanda za mu tafi hutu. Akan wannan gaba za mu tafi hutu. Insha Allahu idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.